Samun kuɗi baya da wahala. Abin da ke da wahala shine ka samu ma kuɗinka lokaci, ka samu ma kanka lokaci, ka samu ma masoyanka lokaci. Wannan ya fi komai wahala. Wannan shine zancen da wani hamshakin mai kuɗi ya yi min. Ga zancen gaskiya, a kowace rana Ubangiji ya ba kowannenmu awa 24 kacal. A cikin awa 24 nan za mu yi komanmu, a ciki za mu gina kanmu, za mu fahimci rayuwarmu, za mu yi karatu, a ciki za mu nemi soyayya, za mu gina zuri'a, za mu yi building family, za mu tarbiyyantar da yaranmu, kuma za mu kula da iyalanmu. A ciki za mu shiga fagen fama, za mu nemi dukiya, za mu gina abin da zai taimaka mana rayuwa, mu nemi halalinmu. A ciki za mu yi ibada, za mu san Ubangijinmu, za mu yi bauta in ya so mu rabauta idan kiyama ta yi. Abubuwan suna da yawa. Wannan ya sa yawancinmu mukan iya rasa ina za mu kama, sabida akwai lokacin da suna su yi yawa har su yi frustrating mutum, sai mutum ma ya rasa to yanzu ya zan yi da kaina, ni rai ɗaya amma ga abubuwan suna da yawa. Abubuwan za ka iya ganin su kamar suna da yawa, amma idan ka zauna ka yi nazari ka tantance su, sai ka gano cewa akwai wasu abubuwan da idan ka riƙa sauran duk sai su zamto maka kamar ba su da wahala. Wannan shine abin da nake son na gabatar maka a cikin wannan bidiyon. Mu saurara. Awa 24 ɗin nan, yaya za ka iya kasa kanka a sakankanin waɗannan abubuwan da za a yi ba za su yi maka yawa ba? Idan ka tantance su, ba su wuce abubuwa kamar uku ba. Kason rayuwarka gaba ɗaya a cikin awa 24 nan. Kaso na farko, personal life ɗinka, abin da ya ƙunshi gina kanka, karatunka, fahimtar rayuwarka, ibadanka ma za ka iya saka shi a ciki. Wannan personal life ɗinka ne. Me za ka karanta? Me za ka nemi fahimta? Me za ka nemi sani? Personal life, gina rayuwa. Sa'an nan na biyu, work, aiki, fama, gurin neman halali. Wannan a ɓangare kenan na biyu. Sa'an nan ɓangare na uku, social life, abin da ya danganci abokanai, abin da ya danganci society da makamantansu. Ba su wuce abubuwa guda ukun nan ba. Duk abin da suka karu za ka iya ka ware su ka sanya su a cikin abubuwa ukun nan. In ya so sai ka yi tunani, wanne ne daga cikinsu zan ba muhimmanci a dukkanin lokacin da ya dace? A irin waɗannan lokutan ga tambayan da nake yi, yaya manzon Allah ya yi? Me yasa nake tambaya yaya manzon Allah ya yi? Sabida ka yi nazari. A cikin rayuwar manzon Allah da gudunsa da takunsa, akwai wasu abubuwan da ya kamata mu koya, abubuwan da ya kamata mu bi sau da kafa domin mu samu saukin rayuwa. Ta haka, yaya manzon Allah ya yi shi? Kada ka manta, manzon Allah ya fi ni da kai jama'a, ya fi ni da kai tsabga. Abubuwan manzon Allah suna da yawa. Idan ka waiwayi personal life ɗin manzon Allah, za ka ga manzon Allah mutum ne da ya gina kansa. Asali ma a lokacin da Ubangiji ya so ya bari ya soma yin da'awa, gabanin haka sai da manzon Allah ya soma gina kansa. Yakan iya zuwa kogo na gare Hira ya je yana tunani, yana tadabbur, yana tafakkuri, ya zai iya fahimci kansa, ya fahimci Ubangijinsa. Mutum ne da yana gina rayuwarsa. Tun da yana ɗan kankanin safa, ya soma gina fahimtar rayuwarsa. Ya yi kiwo, ya yi wa mutanen Qurayshawa aiki, ya gina kansa. Gurin personal life ɗin manzon Allah da personal development ɗin manzon Allah ba abu ne da manzon Allah ya yi shi da wasa ba. Idan ka wuce wurin nan, a gurin personal life ɗin manzon Allah, idan ka kalli gidan manzon Allah, zuri'an manzon Allah, iyalin manzon Allah suna da yawa. Yawancin mu matayen mu ɗaya ne, idan ya sun yi yawa su yi huɗu, amma manzon Allah matayensa suna da yawa. Yaya manzon Allah ya yi haka? Yaya ya iya yayi wannan kuma ya samu zuciyar da kowace rana zuciyarsa ba ta bugawa? Abubuwan da manzon Allah ya yi handling a yau zamanin nan, idan ka ajiye da namijin zamani zai karya mutum. Wannan wurin personal life ɗin manzon Allah kenan. Ka bar wannan ka shigo gurin fagen faman manzon Allah, wurin faman manzon Allah, work. Me yayi aikin manzon Allah? Shine kai sako, zamtowa ba annabi. Babu wani aikin da ya fi wannan nauyi. Zamtowa manzo ba ƙaramin aiki ba ne, wannan shi yasa ba kowa ke iya yi ba. Idan ka ajiye wannan, ka ɗau manzon Allah a cikin abokanansa. Yana da abokanai, yana da mutane. Manzon Allah na da social life mai ƙarfi. Zamtowa manzon Allah ya ci nasara, ya samu nasara a ɓangaren aikinsa wurin kai sako. Sabida a ƙarshen lamari sai da ya tambayi mutane, ya ce, shin na kai sako, hal ballagtu? Mutane aka ce tabbas manzon Allah ka kai sako. Ya kai labari gurin aikinsa, ya kai labari a social life ɗinsa, ya kai labari personal life ɗinsa. Ya manzon Allah ya yi wannan? Abu ne da yake yana da wahala. Me yasa ka fahimci cewa yana da wahala? Sabida idan ka kalli mutanen zamani a yau, idan mutum ya sa kanshi fagen fama, ya soma yin aiki, ya buɗe business, ya soma samun wasu abubuwa, ya yi sauƙi wannan aikin ya ɗau kaso mai girma na rayuwarsa sama ga da sauran duk gaba ɗaya. Sai ka ga mutum daga ya sa kansa fagen fama, shikenan sai ya rasa ya zai iya gina kansa.
Ya zai iya gina rayuwarsa? Daga ya soma samun 'yan ƙananan canji, shikenan ya daina yin karatu. Wani lokacin baya samun lokacin iyali ma gaba ɗaya, sabida yana ganin iyalin ba su da muhimmanci kamar irin aikin da yake yi. Ta haka, yaya za ka iya ka samu balancing in ya so ka iya ka gudanar da rayuwarka ba tare da ka rasa wa'annan abubuwan gaba ɗaya ba? Wannan shine babban ƙalubalen da ke fuskantar mu matasan da muka tashi muke nema. Abin da ya sa wannan abin yake da muhimmanci gare ni, sabida na yi nazari, na yi dubi a irin mutanen da suke yi muna zantuttuka, suke ba mu irin motivational speaking. Lokaci da yawa ana ce muna mu je mu nema, mu je mu sa kafa, za ka iya yi. Abin da na fahimci dangane da sakonnin da yawanci suke kawo mana shine suna sanya hankalinmu gurin neman sama ga yadda suke jan hankalinmu gurin daidaita kanmu da gina kanmu, sa'an nan da samun ma iyalinmu da masoyanmu lokaci. Wannan ya sanya wata fahimta a hankulan yawancin matasan da ke nema cewa idan kana neman nasarar rayuwa, baka buƙatar abokanai a rayuwarka, baka buƙatar soyayya a rayuwarka, sai a bari aikinka shine zai zamto ƙololuwa abin da ke sama. Amma dan uwa, a cikin wannan bidiyon ina son na yi maka breakdown ɗinsa, na simplify maka ɗinsa, in bari ya yi maka sauƙi don ka gane abin da za ka yi idan ka yi zai yi maka sauƙi. Abubuwan ba za su yi maka yawa ba kuma za ka yi rayuwarka. Amma ga abu na farkon da ya kamata ka yi wa kanka tambaya a kai: wani irin nau'i na mutum kake son ka zamto? Wani irin nau'i na rayuwa kake son ka yi? Sabida jawabin wannan abin yana da matuƙar tasiri akan dukkanin takun da za ka yi a rayuwa. Wannan shine tambayan da yawancin mutane ba su cika yi wa kawunansu ba. Daga an riga an ce idan ka bi wannan hanyar za ka samu arziki, mutane ba a yi wa kai tambaya wani irin mutum wannan aiki zai bar na zamto, wani irin yanayi na rayuwa wannan aikin zai bar na dinga yi yau da gobe. Kamar yadda na karanto muna yadda Manzon Allah ya yi fice a cikin dukkan wannan fannin, ina son na jawo shi mu zo cikin zamanin nan domin ka gane. Ɓangare na aiki, ɓangare na personal life, sa'annan ɓangare na social life. Na nuna mana ɓangare na work, aiki, irin abin da za ka yi nema ka samu halali, ɓangare na personal life, irin yadda za ka gina kanka da rayuwarka, sa'annan na social life, yadda za ka duba iyalinka, sa'annan da al'umma da jama'a. Dukkan nan suna da muhimmanci. Idan ka rasa ɗaya, lalle kana da matsala. Idan ba ka sa hankali kuma ka iya ka kasa kanka ba, tabbas za ka rasa waɗanda suka fi komai muhimmanci. Ga nau'in mutane waɗanda suke ba aiki muhimmanci sama ga sauran nan duk gaba ɗaya, su ne mutanen da suke su zamto antisocial. Idan an ce antisocial, su ne mutanen da ba wai kurun ba sa ma son suna sa jiki cikin mutane ba. Wani lokacin suna ganin ma sa jikinsu cikin mutane kamar mugun abu ne. Antisocial. Antisocial behavior shine irin wani abubuwan da mutane ke yi, suna ɗaukan aikinsu da wurin neman famansu kamar shine abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwa. Idan suna fagen fama suna nema, ka kawo musu wani zancen rayuwa, zancen iyali, zancen masoya, zancen al'umma, zancen abokanai, sai suna ganin kai wani irin daƙiƙin mutum ne. Shin ba ka gan ana neman kuɗi ba ne? Irin waɗannan mutanen suna da irin siffansu, suna iya su yi achieving. Idan na ce sun yi achieving, yana nuna cewa suna iya su samu dukiya mai yawa yawancinsu. Misalin ire-iren waɗannan mutanen, ka ɗau mutumin da ya fi kowa dukiya a duniyanmu na yau, Elon Musk. Shine mutumin da ya tara kuɗi kuma ya tara kamfanonin da suna tasiri a duniya. Idan ka bibiyi zantuttukan da Elon Musk yake faɗa a duk lokacin da aka bashi interview, akwai interview Elon Musk ɗin da na kalla, mai yi mai tambaya ya tambaye shi, mutane da yawa suna son su zamto ire-irenka, shin kana ga sun iya? Elon Musk mutum ne da idan kai mai tambaya bai cika sake baki yana magana da yawa ba. Wani lokacin yana iya zama ya yi shiru tsawon lokaci gabanin ya ba da amsa. Gabanin ya ba da amsa, mutum ne da yana nazari. Da ta mai tambaya ya zauna ya ce, mutane da yawa ba su fahimci ba ne, ba su iyawa, ba su san abin da ke hankalina ba, ba su san irin rayuwar da nake gudanarwa ba, ba su san irin hayaniya da yaƙin da ke faruwa a cikin hankalina ba. Mutane da yawa ba su iyawa. Wannan shine jawabin Elon Musk, mutumin da yawancinmu muke mai da shi kamar shine kuduwa, mutumin da muke son mu zamto kamar irin shi. Idan kana son ka samu irin rayuwa na Elon Musk, by all means, kai ka je ka yi fama, za ka iya ka gina wa mutane Tesla, za ka iya ka gina wa mutane SpaceX, amma rayuwarka zai zamto rayuwar da ka zamto wuta ne da kake kona kanka, amma mutane ba sa iya kusanta da kai. Saboda duk wanda ya karanci rayuwar ire-iren waɗannan mutanen, mutane ne da sun haska duniya amma sun babbaka duk mutumin da ya kusanta da su. Baka iyawa. Akwai abin da ya fi mai muhimmanci a rayuwa wanda shine aikinsa. Yana da gidaje, yana da dukiya, yana da komai, amma baya bacci a cikinsu. Gurin aikinsa yake bacci. Akwai ire-iren mutane haka, amma Elon Musk bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama achieving ba. Manzon Allah ya fi shi achieving. Amma ya aka yi manzon Allah ya iya daidaita rayuwarsa daga aiki zuwa iyali zuwa ga mujtama? Sabida akwai wani abin da manzon Allah ya yi wanda Elon Musk bai yi ba. Wanda nake son na jawo hankalin mu matasa mu gaggauta wurin yin shi gabanin lokaci ya kure mana. Idan ka yi shi, za ka iya yin achieving abin Elon Musk kuma ka iya ka yi rayuwar da Elon Musk bai yi ba. Ya za ka yi wannan? A cikin 24 hours ɗin nan, kada ka ba aikinka yawancin kason. Wani abu za ka ba yawancin kason? Daidai irin abin da manzon Allah ya bayar, personal development, gina rayuwarka. Gabanin manzon Allah ya zamto manzon Allah, shekaru 40 Allah ya doki yana tarbiyyantar da shi. Idan kai nazari a cikin rayuwar manzon Allah, za ka gan cewa tarbiyya ce tun farko gabanin ya sauko a duniyan nan, har ya girma ya zamto manzon Allah, har bayan ya zamto manzon Allah, gaba ɗaya rayuwarsa tarbiyya ce da gina kai da fahimtar rayuwa. Wannan shine farko. Kaga idan ka bar wannan abin ya zamto maka shine abin da ke gabanka ya fi maka komai muhimmanci, duk mutumin da ya gina kansa zai fahimci rayuwarsa. Idan ka samu ƙarfi da gimshikai da komai, duk abubuwan da ke kewaye da kai ba za su iya karya ka ba. Kai ne za ka yi saya ka yi balancing ɗin komai a rayuwarka. A madadin ka bar wani abu na daban shi ya zamto yana sama, ka gan aiki ba zai iya bari kai ka zamto ka inganta ba, sai dai kai idan kai ka inganta, sai ka inganta aikinka. Personal development, kana yin wannan, za ka zamto kana da shoulders ɗin da za ka iya ka riƙe aikinka, ka kuma ka iya ka riƙe society ɗinka da zuri'arka. Kurum wannan shine abin da manzon Allah ya yi. Idan ka bibi rayuwar manzon Allah, ka bibi yanda ya yi shi, za ka gan kurum manzon Allah yana da hali ne. Manzon Allah ya cika ne. Manzon Allah ya kai ne. Sai ya iya ya riƙe saƙon Ubangiji, ya iya ya riƙe al'umma, ya kuma iya ya riƙe iyalinsa da rayuwar soyayyarsa. Duk mutumin da bai san yadda zai iya yin wannan kaso ba, lalle akwai matsala. Ta haka, kada ma ka yi tunanin aiki, kada ka yi tunanin iyali a karon farko. Babban abin da za ka yi tunani a kai a karon farko shine, wani irin mutum zan zama? Wani irin gina kaina zan yi? In ya so idan na kai zan iya in riƙe aiki, in kuma iya in riƙe al'ummana da iyalina. Duk mutumin da bai yi wannan ba, kurum ka sanya kai wurin neman ka kula da al'umma ko iyali ko rayuwar soyayya, nan ma za ka rasa su. Sabida babu mutumin da ke son ya yi rayuwa da mutumin da bai san akalarsa ba. Mutumin da ba ya da ƙarfi baya iya riƙe mutane. Mutumin da bai san rayuwarsa ba, ba zai iya fahimtar rayuwar mutane ba. Mutumin da bai san mutuncin rayuwa ba, ba zai iya riƙe mutuncin mutane ba idan an kawo rayuwarsa. Ta haka, a awa 24 ɗin da Allah ya baka nan, kaso mai yawa a ciki kana buƙata ka yi amfani da shi ne wurin gina kanka. Musamman idan ka zamto matashi, kada ka zamto mutumin da kake neman girbewa, ka zamto mutumin da kake fama gurin shukawa. Kuskuren da yawancin matasa muke yi, muna da ruwan ido, muna da zari. Wannan ya sa ba mu kai ba, amma muna son mu girbi abin da ba mu shuka ba. Son sauri ya yi muna yawa a cikin rayuwa a matsayinmu na matasa. Idan kai matashi ne yanzu kai kake fama ka kai wani matsayin, kaka yi tunanin girbewa, ka yi tunanin shukawa. Sabida abin da ka shuka yau shi za ka girbe shi a gobe. Idan ka girbi abin da ba ka shuka ba, gobe za ka biya wannan bashin, sabida bashi ka ci, ba abin da ka shuka ka girbi ba. Ta haka idan kana da shekara 20, shekara 25, shekaru 30, wani lokacin har 35 zuwa 40 duka, naka ne shukawa. Neman riba mai yawa ba naka ba ne. Ka shuka abin da zai girbe maka abu mai kyau nan ga zuwa gaba. Ka yi investment a gurin gina rayuwarka da fahimtar kanka. Wannan shi zai bar ka samu balancing, ka iya ka riƙe aiki, ka iya ka riƙe kanka, sa'an nan kuma ka iya ka riƙe masoya a rayuwarka. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.